Dan uwa, zaka ci gaba da sauraron tarihin Maulana Shehu Tijjani Zulqurbi wa Tadani Saqana Allah min faida madadihi bi amda ilawani, kashi na 8. Dan uwa, idan wannan ne zuwan ka wannan tasha ta mai albarka na farko, to kada ka manta da danna mana alamar subscribing domin samun sababbin shirye-shirye da karatuttukan mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu dai muna nan muna sharan fage kamun mu kai ga maganar Khatibul Awliya al-Muhammadiyyin Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allah min faid madadihi bi azam al-awani. Muna magana akan yadda sahu sahu na waliyai yake. Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar sahabbai a duniya 100,000 da 24,000, adadin annabawan Allah, haka adadin da ya bari na sahabbai. To waɗannan adadi da ake gani ko aka ji labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, wato har yau har gobe har jibi matakar iska tana kadawa akwai waɗansu waliyai a duniya su 100,000 da 24,000 suna nan, sai dai ba wuri guda suke ba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarraba su, waɗansu suna ƙasashen Larabawa, waɗansu suna Amerika, waɗansu suna Ingila, waɗansu suna Faransa, waɗansu suna Germany, waɗansu suna Iran, waɗansu suna Iraq, waɗansu suna Nigeria, waɗansu suna Ghana, waɗansu suna Senegal, waɗansu suna Togo. Kuma a cikin Najeriya ma ka iya samun wasu a Enugu, ka iya samun waɗansu a Ibadan, waɗansu a Lagos. Kakkai mamaki ka samu guda biyu a Kano, ka samu guda uku a Enugu. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko, shi yasa aka hana musulmi yawan zagi, yawan zargi, yawan kyara. Haka kurum ka dinga faɗin abin da baka san shi ba. Ka bauta wa Allah, ka rayu lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi gaban Allah lafiya, amma laifin wani ba zai cuce ka ba. Kar garin zage-zage ka je ka zago waɗannan mutanen, tunda ba rubuta ake a goshin su ba balle ka sani. Saboda haka akwai wali a kullum kullum 100,000 da 20,000 da 4,000. Menene alamar su wadda za a gane su da ita in akwai ta? Dan babu alama, amma in akwai alamar ita ce husnul khulqi wa husnul ibadati, kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar ibada. To sannan tambarinsu shine imani da tsoron Allah. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa waliyan Allah waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala.